Takamata soyayyar kake kore tsoronmu, kai kaɗai muka fuskanta cikin dukan lamurorinmu. Ya yi jabira zam ya yi dukkanin damuwoyinmu, masoyi abin koyi, a kai babatin sauyi. A ya jabirul kasiri ƙaunar kana kore gigita baye. Ya bin ambatar jama'ar ƙarshe ya dan jama'ar fari, ashe wanda diyar rabu da kaya komansa zai tsari, ashe wanda ke samu shine ke ƙoƙarin tari, da ƙarni ake sauyi, rawa ta yin juyi. A gausar wara in zai baiwarsa bai duba cancanta baye. Ni na san ka ya gausi wallahi dan san ka tsira ne, masoyi kamin nazarin lidifin ka dan kai gwani na ne, da koke na zo maka kai kuma Shehu mai share koke ne, ka sai talikan layi da kai in ta yin koyi. A dan zuciya ta duk tafiyar da ba san kana barta baye. Da ƙaunar ka nan fara gausi, da ƙaunar ka zan kare, isaya da duk tsanani a cikin kabar hama zan jure. Ina so cikin tsara na in aka yi tsere in tsere, farare da bai baye gaban Shehu sillahi. Bayanan ka ya gausu da agawa siyasa su mauta baye. Ashe shi abin nema tila zalittu su neme shi, ashe shi ya zo farko kuma ya yi tajalli a ƙarshen shi, ashe shi ya ɓoye na ɓoye cikin sufofi da sunan shi, yaban Shehu ba fashi, muna san masoyan shi, muna san abin da yake so ni da sonai nake banta baye. To karatu daban labari ma daban masu saurara, ashe wanda ya da komai guguda shi yakan wara, ashe wanda ya shiga maliya bai buƙatar ruwan kwara, bukatun mu mun tara gaban sahibul faira. Cikin sanka ya gausi wallahi muke rukun tuta baye. To fa na yi da shi shine ke sake gane zancen mu, ashe wanda ya gane farkon mu zai gane ƙarshen mu, ashe yau madubin nan da ake gani na idanunmu, muradin mu barhamu, fahimtar mu barhamu, da barhamu nai da bai wallahi ba na wulaƙanta baye. Ni da san Shehu komai nan ne ma ga Allah zai bani, da san Shehu na zama ɗabawa ta ya za ka kore ni, da barhama na yi fa na yi tun gabanin haife ni, bayani cikin nuni, kawai ku fahimce ni. Hijabai gaba ɗaya tun farko da ƙaunar sa nake ta baye. To ashe wanda ya yi noma in babu taki akwai aiki, ashe wanda ya zama ɗan kirki yake son mutan kirki, ashe tanadi shi ne ala ga mai ƙoƙarin girki, zuma ta da alkaki, ashe ba da yin raki. Bayanan da kai mun tun farko ana kasa in manta baye. To a yau masana Allah noma suke yi a gonarka, ashe shewa in ka je wallahi ba wanda zai ɗauka. Da ya za na gane ƙarshen Shehu ko ko mafarinka, muna nan a bayanka, ka kare mu ƙaunarka. Ashe wanda ya yi sakaci a cikin gashi ne ka hofinta baye. To jikin duk da ya zama gawa zuciya ba ta yin aiki, ashe wanda ya sai yadi shi yake kai wa mai ɗinki, ashe tabbatar sarki shi ne ya zauna gadon mulki, rago shi yake raki, da aska ake aski. Batuna dungule ne mai hankali shi ka fuskanta baye. To ashe dai sarki wa malam tana ƙarƙashin zaki, akwai hikima sosai ajiyar kuɗi a cikin banki. Ashe Shehu shi sarari ne mai taƙaice gudun doki, yawa bai ba ba zaki, ashe babu mamaki. Uba ya fita shekaru gaskiya ta fi inganta baye. To da kaso shi kaso annabcin da shi ba dini nai ne, a shi zahiri nai ne dan shi ya damka wa komai ne. A duk inda annabi ya cire sau yana sa sahu nai ne, a dan shi masoyi ne, hakikar masoyi ne. Ganin sa gani nai wanda ya ja da shi ya wulaƙanta Baye. A yashe kai min kyautar so da kai wa mai yarwa, ina so ka bana halin kyauta ka saka ta yin ruwa, ka sa yin fi ƙarfin mai kina ka fishe na hargowa, ka ban sitirar sawa, nishadi ka sashewa, ka yi min abin da na nema damuwa ta ka kore ta baye. Da ƙaunar ka ne cutar da ta gallaza min na kore ta, ina so ka min alfarma don mutuncin na yan mota, ka bani abin hidima cikin gadon shehi mai cota, ina so ka ban mota, gida babba in huta, ina so buƙatar duk da ta zo garin fi ƙarfin ta baye. To ka sayin zama dan baila kar ka sayin ban kaura, ina so ka ban damarar ƙaunar ka bar hamayin daura, a domin na Zariya Abdulkadir yarda in dara, bukatu ka saurara, a dan bafin latanin faira, saboda Atiku na san kalakar magautan muzare ta baye. To ashe babu mai samu sai ya riƙe san ka zai samu, ashe babu mai iya cewa sai da cewar ka kam kamu, a komai ka bar mu da kai ya Shehu mu da masoyanmu, a dan she sarhamu, ka shafe magautanmu, nufin mu nufin ka batu in babu kai ba inganta baye. To da siffar ka siffa ke siffantuwa ya dan siffa, da kai ne ake budewa Shehu dan kai ka zama ƙofa, da suna ake bambance siffa da hannu akan tafa, ganin wani na canfa, turaren ka ka shafa, ashe kai ka zama zatul uliya buwaya da ka saita baye. Ashe wanda ya rasa soyayyar ka gausi musaki ne, ashe wanda ya tirje a cikin bayanan kawawa ne, ashe kwaikwayon ka cikar ƙaunar ka ne Shehu na gane, hijaban muka ne, kawai san ka dace ne, buƙata idan ba gun gaba Shehu ba na halarto ta baye. To ka bani tiketin soyayyar ka gausi da hannunka, ka sanya na gane zubar farkon ka in san ta ƙarshen ka, a domin harazumu baban Madina masoyinka, ka kare ni ƙaunarka, na sha a mashayarka, a domin bagobir dan Idrisi ki maganin kota baye. Ina so ka sa gausi kowa da ya gani ya ganka, ka sa in zamo layin farko a jerin mawakanka, ka sa in daɗe in karko dan balara baje ganka, haɗa min da liɗufinka, a dan sheyi sidinka, na tafke tarin nan wanda cikin masoya ya kasaita baye. A domin na dandama hannu ka share hawayenmu, a dan shekalili ka sa makiyan mu kar su ga bayanmu, ka yi min da gaggawa domin na funtuwa halittunmu, ka yi min da baiwarka da girman masoyanka, a dan zulma arifu kore duka binki da tozarta baye. To sharifu Bashir da sani na da shi za na roƙe ka, ka yi min a domin shi dan ya yi cara a ƙaunarka, tamamu ka sa baki gausi ya yi min a domin ka, jazuli yana son ka, batija na lailarka, ka yi min a dan su gausi manufa ta ka fuskanta baye. A nan zan tsaya cikin waƙar da yanzu na kage ta, ga mai sanya san sunan wato mawakin da ya yi ta. A Rabi'u suna na koko ka ce mini ɗan dakta, ga mai sanya same ta, gidan abu fuskanta. Ina godiya Allah da ka bani ko na tsaro ta rabbi.